Alright guys, barkanmu da dawowa a series namu na technical analysis. Now idan kai SMC trader ne, wannan bidiyon naka ne. Like, you need to wait, ya kamata ka tsaya ka kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe, saboda abin da zan koyar da kai a wannan bidiyo ɗin, ina ganin shine abin da zai sa idan baka gane technical analysis ka gane technical analysis. Idan kuma as a SMC trader baka iya gane setup ko baka samun opportunity a market, wannan bidiyon zai taimaka maka wajen identifying setups, wajen identifying inda zaka shiga kasuwa. Now a lot of traders, yanzu mutane da yawa da yawa traders, idan ka tambaye su wannan market ɗin, za su ce maka ai wannan market ɗin baran yi trading ba saboda yana ranging, right? Yana ranging. But to me, idan ka tambaye ni, wannan market ɗin is clearly a trending market. That means yana trending. How? Ko ba haka bane? Because now idan ka ce mishi cewa okay wannan, idan ya ce maka wannan ba trading market ba, ba trending market ba ne, ranging market, how about ka nuna mishi wannan chart ɗin? Ya kuka ga wannan? Now the same chart ne wannan da kuke gani. Wannan trade ne wanda na ɗauke su gaba ɗaya akan wannan BTC USD 15 minutes, right? Wannan trade ne wanda na ɗauke shi gaba ɗaya. Now a nan mun samu opportunity kusan biyar daga wannan wurin zuwa wannan wurin, ya fi kusan biyar. So a wannan bidiyon zan nuna mana ɗaya bayan ɗaya yanda na yi spotting wannan opportunities, trading opportunities ɗin da kuma wayannan setup ɗin. So idan baka yi subscribing ma wannan channel ba, kar ka manta ka yi subscribing, sannan ka yi sticking to wannan bidiyon daga farko har ƙarshe, saboda na tabbatar cewa za ka fahimci wani abu a wannan bidiyon. Now in kun gani, wannan live trade ne, right? Tun daga nan na fara catching move ɗin, na yi catching a nan, na yi catching a nan, na yi catching a nan, na yi catching a nan. So duk wanda ya ce maka wannan chart ɗin wai ba opportunities, to ka ce mishi har yanzu he is not a SMC trader. Har yanzu he is not a SMC trader, bai san yanda ake ma analyzing market a SMC ba. Saboda haka kar ka manta ka yi subscribing. Bari mu je straight to this video in nuna muku yanda na yi catching wannan move ɗin. Kuna ganin PNL, na yi trade sosai akan wannan move ɗin, right? So bari mu je mu ci gaba. Now mun ce a nan, a ina ne? Right, this one. So za mu yi amfani da wannan. So na ce muku a nan cewa idan mutum ya tambaye ni, zan ce mishi wannan trending market ne. Me yasa? Saboda ni na ga opportunity a nan. Now firstly, as a SMC trader, idan ka buɗe chart, kullum ina me? Idan ka buɗe chart, kullum ina ce muku ku duba market direction. Idan ka iya ka yi identifying market direction, to ka yi 90% na technical analysis, ka gama 90% na technical analysis. Su order block, su fair value gap, abu ne wanda is very very simple, wanda za ka gansu ko a ina, right? The only thing ɗin shine identifying wanne ne valid, wanne ne price zai yi respecting, ko ba haka ba? Shine abin da ya kamata mu yi focusing a kai. Na wannan BTC USD, idan muka tafi higher time frame, kowa ya san cewa BTC tana selling, right? Kowa ya san cewa BTC tana me? Tana selling, ko ba haka ba? So idan BTC tana selling, ya kamata kuma za ku ga a wannan trade ɗina ɗin mostly na yi buy kuma na yi sell, ko ba haka ba ne? Kuma an ce cewa idan price yana selling bai kamata ka yi buying ba. Ni kuma na yi counter trade, kuma duka sun tafi sun yi hitting me? Take profit. Now ta yaya ne hakan? Shine abin da za mu zo. Now idan aka ce wannan kar ka yi trading against trend, akwai inda za ka iya kuma zai tafi maka. Kamar misali a higher time frame, let's start from one hour. Bari mu je one hour a wannan chart ɗin. Kun ga a one hour a nan, right? A one hour a nan ina me? Ina uptrend, ina downtrend. Let's say this is my what? Last break of structure. Bari mu yi focusing akan wannan wurin, shine last break of structure ɗina. Shine last break of structure ɗina a one hour. Now kamar yadda na gaya muku, identifying market structure shine key. Shine last break of structure ɗina a one hour, because we have this one daga nan zuwa nan, right? It's a break of structure, right? Break of structure a nan.
So wannan shine last break of structure na with this as what? Inducement. Now, sorry, wannan with this as inducement. So ina da me? Ina da order block a nan. Let's come back here. Ina da order block a nan, ko ba haka ba? Ina da order block guda biyu a nan, ga ɗaya, sannan kuma maybe ga ɗaya nan. Wannan shine ɗaya, ɗaya, right? Now duka wayannan order block ɗin, they are valid, ko ba haka ba ne? They are what? Valid. Sabida me yasa? Dukkansu suna da me? Inducement. Now price, muna jiran price, mun samu wannan break of structure, last shine break of structure da muka samu. So that means muna so mu yi focusing akan wannan as in shine trending range namu daga nan, right? Abinda za mu yi focusing akai yanzu, abinda ya kamata ka yi focusing akai, ka yi identifying trading zone ɗinka, higher wannan swing high ɗinka, sannan kuma ga wannan swing low ɗinka, right? Inda price ya zo bayan causing market structure. Mene nake yi ne? Sorry guys. Bari mu yi identifying wannan swing low, wannan swing high ɗinka, right? Let's focus on this. Wannan kuma zai zama shine swing low ɗinka. Now ka yi identifying wayannan abubuwan. Bayan ka yi identifying, sorry, swing low da swing high ɗinka. Now wannan bara mu damu da shi ba, saboda me? Mun samu another break of structure a nan, ko ba haka ba ne? Now shine last swing high da muke da shi da kasuwa ta yi forming kafin another break of structure. Shi yasa muke focusing akan tsakanin wannan. So wannan kamar muna cikin range ne. Now price yana so ya dawo cikin wannan order block. Is either price yana so ya dawo wannan order block ko yana so ya dawo wannan order block. Either of the two, duka biyu price zai dawo ya yi filling, saboda muna da su fair value gap, muna da su liquidity a saman su. So dole price zai zo ya yi mai, ya yi taking wayannan opportunities ɗin, liquidities na wurin. So me ya kamata ka yi? Kana so ka yi counter trading, saboda idan ka ce za ka jira shi har ya zo nan, price bare maka me, price za ka jima kana jira. So a nan ne na fara samun dama. Tun daga nan na san cewa okay, tunda price bias ɗina ya zama mai bullish, tunda price zai zo wannan order block ɗin, bias ɗina ya zama mai very bullish, sai na sauka 15 minutes, saboda me? In samu trend a nan, in samu change of character a nan, right? Idan na samu change of character a nan, that means yes, price ya nuna min cewa eh fa za mu je bullish, right? Za mu je bullish, right? So shine na sauka 15 minutes, sai ka sauka lower time frame. Now da na sauka lower time frame, this is where it start. Farko, now muna da wannan, kar mu manta, muna da wannan opportunities ɗin da yawa a nan, bari zan nuna muku. Now farko na ce za mu nema me? Farko za mu nema change of character a ƙasa a lower time frame. Now let's start a nan. Na yi identifying change of character na nan, mun ga swing high ɗin nan a nan, ga change of character na a nan. This is our change of character, right? You identify your change of character. Na yi identifying change of character ɗina. Let me adjust it to small because now shine change of character na, right? Mun yi identifying change of character. The next thing ɗin shine identifying nice wannan price ya yi sweeping liquidity. We can see clearly a nan we have a liquidity sweep here. We have a liquidity sweep. Wannan price ya yi sweeping liquidity a nan, right? Muna da valid change of character kenan a nan. Saura me za mu nema? Fair value gaps. We can see a nan the whole of this place from here to here muna da me? Fair value gaps. Ba ma ɗaya ba. Ka yi identifying wannan, muna da wannan fair value gaps. The next thing shine me? Inducement. Ga inducement namu a nan muna gani. This is our inducement, right? Inducement. So kaga farko yanzu ka samu me? Sai ka nemi order block ɗinka. Wani order block ne ya yi causing wannan change of character? Wannan. Sai ka yi drawing ɗin shi. Now mun samu me? Mun samu farkon sell buy ɗinmu. Farkon buy ɗinmu ga shi nan a nan. Mun yi targeting nan, right? Mun yi targeting nan.
Mun yi targeting nan. All this one muna tunanin cewa price zai zo nan fa, mun yi targeting nan because this is our high a nan. Wannan shine zai zama mai take profit naka a nan, wannan take profit naka a nan, right? Now mun sani cewa muddin price bata shigo wannan order block ɗin ba, har yanzu muna da me? Muna da opportunity, because za mu nema me? Har yanzu market ɗin za ta zo bullish har sai ta shigo wannan order block ɗin. Mun gane? Har sai ta shigo wannan order block ɗin. So har yanzu market bata shigo wannan order block ba, right? The next thing, me za mu nema? Sai market ta yi making wani change, break of structure a nan, shine wannan kenan. We consider this as break of structure. So duk da ta yi causing break of structure, instead of ta shiga wannan order block namu, sai ta juya. Dama a lokacin na faɗa, na ce idan akwai class da na yi, wanda suka yi joining live ɗina, na ce idan har muka samu break of structure a nan kuma market bai dawo bai shiga wannan order block ɗin ba, ya juya, to ni zan nemi buying opportunity, buying opportunity. So sai na identifying me, sai na ƙara identifying tunda na samu break of structure, sai na identifying liquidity ɗina a nan. Mun gani? Sai na ga liquidity a nan, na yi identifying liquidity, right? That's inducement kenan. Sai na identifying inducement a nan wurin haka. Daga nan zuwa ina da fair value gap, daga nan haka ina da wannan fair value gap, right? Sai na yi identifying fair value gap ɗina. Sai na yi mai next, sai na yi mai, sai na ɗauka daga nan as my order block, right? Daga nan sai na ɗauke shi order block ɗina. Wannan shine order block da ya causing wannan change of break of structure. Now abin da zan yi shine zan jira price ya dawo ciki, zan jira price ya dawo cikin wannan order block. But mind you, bari in nuna muku wani abun da ya faru kuma a nan inda na ƙara samun wani opportunity. Shi yasa na ce muku opportunity ɗin ya yi presenting kanshi daban da yawa ɗin. Now a nan, a lokacin da yayin da price ya tashi juyawa a nan, da price ya tashi juyawa, kar mu manta lokacin da yake zuwa break of structure, ya zo ya breaking wannan structure, yana trending, yana wani making higher high, yana breaking structure a nan. Muna da wannan break of structure a nan, right? Kuna spotting ɗin shi a nan ko? Muna da wannan break of structure, right? So sannan kuma muna da wannan last break of structure namu a nan. So that means mene kenan? Idan muna da wannan last break of structure, that means wannan shine swing low ɗinmu. So that means for us to confirm cewa eh, market ɗin nan za ta yi reversing, za ta je me, za ta dawo kasa, sai mun ga me? Price ta yi taking wannan low ɗin, wannan low namu, right? Wannan low ne ya causing wannan last break of structure. Sai muka cire shi, muka yi indicating ɗin shi, right? Gashi nan a nan. Sai muka ga price ta yi me? Price ta zo ta yi me? Ta yi change of character, ta yi breaking wannan low ɗin, right? Mun gani a nan. A nan ne na samu change of character, na tabbatar cewa eh, price fa zai zo kasa fa, price zai zo kasa wajen order block. But then da na samu change of character, sai na fa ah, to ai in dai in na samu change of character, that means ya kamata akwai opportunity a nan, ya kamata akwai opportunity. Now opportunity sai ya presenting kanshi guda biyu. Order block ɗina, sai na samu order block guda biyu. Na farko gashi nan a nan, har na tura signal ɗin a group ɗina. Na farko gashi nan a nan, na biyu gashi nan a nan. Duka wayannan order block ne and they are me? They are valid. Me yasa they are valid? Shine dukkansu suna da fair value gap, sannan kuma suna da inducement. Wannan ga inducement ɗin shi, right? Wannan ga inducement nashi. You can see clearly, wannan shine inducement nashi, wannan inducement nashi, right? Wannan order block ɗin. So wannan kuma ga inducement nashi, inducement nashi a nan, muna gani a nan. Duka kuma they are valid, right? They are valid order block. Sannan kuma suna da me? Suna da fair value gaps. Muna gani ga fair value gap clear. So two opportunities sun yi presenting a nan. Which one am I going for? Duka biyu they are valid, but kar in yi missing, sai na yi dividing entry ɗina. Let's say misali na shiga nan da maybe $100, mun gane? Na shiga nan da $100, sai na yi targeting nan nan. Wannan ɗina kuma stop loss ɗina a nan saman nan, right?
Mun gani? And then kuma it was what? A successful trade. Sai na ce to, idan har wannan bai yi respecting ba, wannan bai yi respecting ba, that means in ya yi violating, in ya zo sai ya breaking ɗin shi, zan yi hitting SL, amma wannan zai riƙe ni, wannan na biyu ɗin zai riƙe ni. So da ya dawo sai wannan ya riƙe, sai price ya zo ya mai hitting take profit, ya ci gaba da sauka. Da ya ci gaba da sauka, kar mu manta da wani order block namu da muka bari a nan, right, na buying a nan ɗin. Mun gane me nake nufi a nan? Shi yasa na ce muku akwai opportunities a nan. Wannan order block, kar mu manta, shi yayi causing wannan break of structure a nan. So already mun riga mun yi identifying ɗin shi. Sai me? Sai muka yi placing buying order mu dama a nan, muna da order mu dama a nan, muna targeting me? Za mu yi targeting wannan second order block na nan ɗin. Me yasa? Saboda akwai possibility kasuwa in ta dawo za ta yi me? Za ta yi breaking. Mun gane? Sai muka yi targeting wannan order block ɗin. Wannan order block namu kuma har yanzu is still valid, saboda price bai zo ya yi me, tun daga nan price bai zo ya yi mitigating ɗin shi ba, sai a nan price ya zo ya yi mitigating. Mun gane me nake nufi? Sai a nan price ya zo ya yi mitigating. Now da price ya yi mitigating, dama muna da, kana da order ka dama a nan, kana da order ka dama a nan na mai wannan change of character ɗin. Na san za ku yi tunanin wannan ɗin na wani order block ne, me ya kawo shi nan? So wannan order block ɗin na wannan change of character da muka samu a nan lokacin da market za ta yi mai, za ta sauka kasa zuwa wannan order block. Mun samu change of character a nan wanda yana da mai inducement da kuma mai, da kuma valid order block a sama. Sai muka yi mai, muka yi placing sell namu dama a wurin, order mu yana jiran mu a wurin, order ka yana jiran ka a wurin. Da ya zo ya yi mai, ya yi picking, sai tafiya kasa, right? Da ya yi picking sai ina? Sai tafiya kasa. I'm coming. Kun ga opportunity da nake gaya muku ɗin ba? Now target ɗin za ka yi targeting nan. Na san mutane da yawa suna tunanin me yasa ban yi targeting nan ba, me yasa? Now abin da yasa ban yi targeting nan ba, har yanzu akwai wani opportunity a nan. Dan because mun samu change of character a nan lokacin da market take sauka tana zuwa wannan order block, da ta dawo ta yi mana change of character a nan. Gashi nan a nan, bari in rubuta, bari in mana drawing nashi ku gani. Ta mana change of character a nan, right? Ta yi presenting change of character, which is kuna gani a nan, da kuma inducement har da fair value gap. Ga inducement a nan, right? Inducement. Sannan kuma sai me? Muna da liquidity sweep a nan. Market ta yi sweeping liquidity a nan, right? Market ta yi sweeping liquidity. So wannan abubuwan duka a wannan ɗin a 5 minutes ne, wannan a 5 minutes muke da wayannan abubuwan. Mun gani? So this is our 5 minutes. So a 5 minutes kuma in ka sauka, ga order block naka a nan. Shi yasa na ce za mu yi targeting me? Nan wurin, wancan ɗin za mu yi targeting nan, because in price ya zo zai yi me? Zai respecting wannan, saboda muna da su inducement da su change of character a sama. Na mun gani price ya zo ya yi me? Ya shiga wannan trade ɗin. So idan ka tashi yanzu za ka yi placing sell naka, buy naka a nan. Sai ka yi targeting ina? Buy naka a nan. Za ka yi targeting, yanzu za mu yi targeting wannan last order block na saman wayan nan, shine inda price zai nema yanzu, right? So you can see with this opportunity kusan nawa a nan, trading trade a nan kusan biyar a nan, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Muna da trade guda shida, even though ba gaba ɗaya ba ne na ɗauki trade ɗin, amma na ɗauka kusan huɗu a ciki wanda za ku gani gashi nan na sa a screen ɗin. So this is how exactly I trade this. Trading is very very simple. I don't know why mutane they make trading so complicated. Kar ku manta ku yi subscribing. With this strategy, I think if you pay attention to this video carefully, ko kuwa in kana kallon videos ɗina na baya, za ka gane mene trading, sannan kuma you know how to approach, za ka san yadda za ka na approaching kasuwa a duk lokacin da kake neman trading opportunity. Na kar ku manta akwai WhatsApp group ɗina, link yana description na wannan bidiyon, za ku iya joining ga mutanen da suke so su yi joining community na don tambayoyi.
Ga wanda suke son mentorship kuma, you can DM me, za ku iya mun magana idan kana buƙatar mentorship one on one. Za mu yi mentorship, zan yi mentoring ɗinka in teaching naka exact strategy da nake trading in yi making cash a wannan kasuwan. So that's it from this video. Kar ku manta ku yi subscribing, sai mun haɗu a video na gaba.